Bayan an dawo daga yaƙin Badar, sawa'un a cikin mutanen Makka yake ko mutanen Madina, ba ya da falala irin waɗanda suka dace da imani tun wancan. Waɗansu kuma suka alakanta abin da buɗe Makka. Dukkan wanda ya imani, sawa'un cikin mutanen Makka yake ko mutanen Madina, tun kafin buɗe Makka baya daidai da wanda ya imani cikin mutanen Makka ko mutanen Madina bayan an buɗe Makka, tunda Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Da haka idan an ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, ko dai kace wanda suka halarci yaƙin Badar ko waɗanda suka yi imani tun kafin buɗe Makka, domin imani kafin buɗe Makka akwai ɗan wahalhalu a ciki da matsaloli da mutum ke fuskanta in yayi imanin. Idan an kwatanta da imani bayan an riga an buɗe Makka, wato gari ya riga ya fara sanyi kenan. To da haka aka tabbatar da falalarsa a nan gurin wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan, da waɗanda suka bi bayan su da imani ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar tashin kiyama, bi ihsanin, tare da kyautatawa, sun bi su tare da kyautatawa, kyautatawa fil aqaid, kyautatawa fil aqwal, kyautatawa fil af'al, kyautatawa ta fuskar aqida, imanin mu daidai da imanin sahabbai, aqidar mu daidai da aqidar sahabbai, kyautatawa ta fuskar maganganu, nau'in zikirinsu, nau'in istighfarinsu, nau'in hailalansu, nau'in kowace irin ibada ta baki, irin yadda suka je daga annabi suke yi, mu ma haka muka bi su a kai, wallazina tabauhum bi ihsani. Ko ta kyautatawa ta fuskar ayyuka, irin ayyukan su na ibada na gabbai, yadda suka kwaikwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma haka muka bi su akai dan mu dace da shiga ƙarƙashin falalar da ko da bata kai tasu ba, amma dan mu tarayya da su wajen shiga aljanna. Shine wallazina tabauhum bi ihsani. Irin waɗannan gaba ɗaya sai Allah ya radiyallahu anhum, Ubangiji ta'ala ya yarda da su bi ta'atihi, saboda ta'ar da suka yi masa, wa radu anhu, su kuma sun yarda da Allah bi sawabihi, saboda abin da Ubangiji zai ba su lada ko sakamako. Ai tabadalu ridha bi rabbihim al'ala, sun yi musanyar yarda su da ubangijinsu, sun san yarda da shi, shi ya yarda da su. Wa haula'i hum as-sinf al-ashraf, wannan su ne nau'i mafiya ɗaukaka cikin mutane fi hadhihi milla, a cikin wannan addini namu na musulunci. Wa adda lahum jannatin, lalle Ubangiji yayi musu tanadin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda koramu ke gudana ƙarƙashin bainayenta. Wa fi qira'atin tajri tahta al-anhar, wato ba tare min ba, tajri tahta al-anhar. Wa fi qira'atin, a wata qira'a, tajri min tahtiha al-anhar, tare da ziyadar min din, khalidina fiha abada, suna masu dawoma cikin aljanna ɗin nan har abadan abada. Zalika al-fawz al-azim, Ubangiji ta'ala ya samu a cikin. A nan gurin kaga daraja ta farko wajen imani su ne as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin. To waɗanda suke kafa hujja da cewa wannan aya as-sabiqun al-awwaluna tana nufin dukkan sahabbai gaba ɗaya, dan sun ce wallazina tabauhum bi ihsan su ne sauran mutanen da ba sahabbai ba, tunda ba su da falala irin falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kowa aya ake kawo su daban. Yanzu a nan yadda aka kawo su, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, sai aka ce wallazina tabauhum. Ka san wallazina tabauhum din ne shi suna cikin sahabbai ko ba su? Ba su. A ce as-sabiquna al-awwaluna kenan min al-muhajirin wal ansar ta shafuwa dukkanin sahabbai kenan gaba, tunda dai wallazina tabauhum ba su. Shi yasa Imam Malik ke cewa su sahabbai gaba ɗaya an tabbatar musu da yardan Allah dan saboda kasancewar su sahabbai, amma wanda ya biyo bayan su ba a tabbatar masa da yardajje ba ne shi har sai in ya bi su. Biyayyar kaɗai ba ta wadatarwa sai da kyautatawa. Da Allah ce wallazina tabauhum bi ihsani, dole sai kyautatawa. To kaga wannan shine za a kwatanta da abin da ke cikin suratul Hashr, bayan an faɗi lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, kamar da makaranta da zuwa ulaika humus sadiqun, wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim, har zuwa ulaika humul muflihuna. Da aka ce wallazina ja'u min ba'di, wallazina ja'u min ba'di yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Shin wallazina ja'u min ba'dihim ɗin nan suna cikin su? Ba su cikin sahabbai, bayan su. Amma ga sifar su, yaquluna rabbana ighfir lana dhunubana. A can gurin ta ce wallazina tabauhum bi ihsan, sun bi su da kyautatawa.
A nan sai ta faɗa mana kaɗan daga cikin jinsin kyautatawar shine mu kaunace su. Don idan ba mu kaunace su ba, shin mun ga su da kyautatawa kenan? Ko ba dan sai ka ce wanda zai na ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, ya Allah, abin da suke cewa ya Allah kai mana gafara, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da yan uwan mu wanda suka riga mu da imani. To a yan uwan mu na farko da suka riga mu da imani. Ashe dukkan wanda bai yi musu addu'a ɗin nan ba, ba za a haɗa shi tare da su wajen sakamako ba ranar tashin kiyama. Dan ka'idar wanda zai dace da radiyallahu anhu wa radwan shine wanda zai tabauhum bi ihsani, wanda ko ittaba'uhum bi ihsani su ne allazina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Duk wanda bai faɗa haka yake nan baya cikin su. Ina fata kun bayyana da kyau. Daga nan za ka gane taɓewar waɗanda suka zaɓi tafarkin shi'anci, tafarkin zagin sahabbai ko cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin dukkan wanda ya kasance ya aibata wa sahabbai ko dukan su ko wani ɓangare na cikin su, ya kafurta su ko ya zage su ko ya ci mutuncin su, ya mayar da martani ga Allah, ya mayar da martani ga manzon Allah, ya mayar da martani da hadisi da komai, ya rusa musulunci gaba ɗaya. Domin Ubangiji ta'ala ne ke radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Kai kuma sai kace ba haka ba, kai baka yarda ba, ka hukunci nan kai baka yarda da su ba. Allah ko ya ce ya yarda da su. Ubangiji ta'ala ya nuna in suna da laifi ma ya gafarta musu. Cikin aya ta kusa da ƙarshe a cikin suratul Anfal. An gane ku? والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Sun fara ababe guda uku na farla: al-iman, wallazina amanu, al-hijra wa hajaru, wal jihad fi sabilillah wa jahadu fi sabilillah, wallazina awaw wa nasaru, waɗanda suka baiwa annabi kariya suka taimake shi. Sai Allah ce ulaika humul mu'minuna haka, wannan su ne mu'minai na gaske. Sai ka ce kai ba haka ba ne ba, kai dan shi'a, kai baka yadda ba. Allah ya tabbatar, amma kai kai appeal, ka ɗauka kara, baka yadda ba, ba haka ba ne. Allah ce lahum maghfiratun wa rizqun karim, suna da gafara, suna da arziki mai girma, shine gidan aljanna da Allah ya arzuta su. Duk da haka wani ya ce bai yadda ba, inda ba ya zama mun na ba ke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ya zama mun na ba Allah madaukakin sarki, mu ne zuwa ga Allah, mu ne zuwa ga manzon Allah. Dukkan wanda ya ɗauka sahabbai ba mutanen kirki ba ne ba, a fakaice wanda ya koyar da su bai iya karantarwa ba. Shekara 23 da annabi yana koyarwa suka yi imani da shi, amma daga baya suka yi ridda. Shin gajiyawar daga ɓangaren su suke ko daga ɓangaren malamin da ya koyar da su? Yanzu kaga sun zargi manzon Allah kenan. Dan a aqidar shi a sahabbai gaba ɗaya sun kafarta in banda guda shida, waɗanda suka kawo da yawa suna suka ce wanda sun kai 10. To yanzu a ce ga wani malami ya yi shekara 23 yana karantarwa, a cikin mabiyansa babu wanda ya saura kan imani sai mutum shida. Yanzu wannan ya zama muna ladabi kenan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ma bai ma iya karantarwa, bai san abin da yake. Ko baya da haka jiya ba su tsaya nan ba, suka sake zagin, bayan sun zagi sahabbansa kuma suka zagi wato ainihin matansa. Sahabban nan nasa fa a cikin su ne aka samu su da kansa wanda annabi ya aura daga gidansu. Idan kace mutanen banza ne, annabi ya aure a gidan wa? Mutanen banza. A cikin su aka samu waɗanda annabi ya baiwa ƴaƴansa. Idan kace mutanen banza ne, annabi ya aure da ƴaƴansa gaba. Yanzu ko mahaifinka aka ce ya auro daga gidan banza, ya aurar a gidan banza, dan Allah an yabe shi? Shi ne fa abin da shi a cikin nufi. Sun zagi sahabbai, kaga sun rusa gaba ɗaya makwabtan annabi duk ba mutanen kirki. Cikin waɗanda ya aura gidansu ba mutanen kirki, waɗanda ya aura ba mutanen kirki. Da suka zagi matansa kuma bai aure mutum ne kirki ba. Yanzu ko mahaifinka sai wani ya zo zai yi mahaifinka ce kai ai mutum ne mai kyauta, mai imani, mai ibada, mai salaha, mai ayyuka na gari, sai dai kash duk sahabbansa mutanen banza ne, matansa ma duk mutanen banza ne. Ya yi shi kenan. Duk wanda ya faɗa wa haka ga mahaifinka, dan Allah zaka ƙyale shi? Amma aka faɗa haka ga manzon Allah ka amince?
Yi haƙuri in na numfasa kaɗan don saboda dangantakar aya ce ta kawo haka. Shi an ci kuma yana nan, sai ya mutu sai ya taso, sai ya mutu sai ya taso. Shi sa duk lokacin da aka bi ta kan aya da dangantakar zance ta sa a maimaita wani zance, ko da an taɓa yin sa a baya, sai kuma a maimaita kuma. Ubangiji ta'ala dai ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawz al-azim. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-ansar la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq. Al-ansar mutanen Madina ba wanda zai kaunace su sai mummuni, ba wanda zai daura musu karan sana sai munafiki. Faman ahabbahum ahabbahu Allah, dukkan wanda ya so su Allah zai so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah, wanda ya ki su kuma Allah zai ki shi. A wani hadisi kuma wato ainihin da ba wannan ba, shi ma cikin Bukhari din, manzo Allah ce ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Alamar imani a kana son sahabbai mutanen Madina, alamar munafiki a ga kana kin su. Allah ya tsare mu. Sai aya ta gaba.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Wa mimman hawlakum, daga waɗanda suke gefen ku ayyuhal mu'minuna ya koma manai, waɗanda suke zaune da ku a gefen ku ba cikin gari ba, min al-a'rabi cikin mazauna karkara, munafiquna akwai munafikai. Wa min ahli al-madina, haka daga cikin mutanen Madina waɗanda suke tare da ku din akwai munafikai. Munafiqun wato nan ma akwai munafikai. Fal madinatu asimatul Islami, ita Madina ita ce capital din musulunci, cibiyar gwamnatin musulunci. Wa ghairuha tabi'un laha, duk garin da ba ita ba kamar yana binta ne. Yasa manzon Allah faɗa cikin Bukhari, umirtu bi qaryatin ta'kulu al-qura wa hiya saba. An umarce ni in je in yi sansani a wani gari wanda zai cinye garuruka, shi ne garin da ake kira Saba, suna ne daga cikin sunayen Madina, ko Saba ko Saiba, duk ya zo cikin hadisi. Da haka Madina ita ce cibiyar musulunci. Fa ka'annahu yaqulu wa yujadu sinful munafiqina min hawli al-asimati wa fiha. Ayar kamar tana cewa da mu ne, ai akwai waɗansu kalar munafukai da a iya samun su cikin garin Madina lokacin Annabi na cikin garin shi da sahabbai, haka kuma akwai waɗansu suna zaune a karkara dab da garin Madina. Allah ce maradu alal nifaqi, sun kware wajen iya munafunci, lajju fihi, sun zurfafa wajen fita daga makarantar munafiki, wastamarru alaihi, sun ci gaba da shi, wa hadithuhu, sun iya shi, hatta la yakhfa amruhum, har al'amarin su ma na iya boyuwa. Ya kai matsayin Allah ya ce da annabi duk da kaifin hankalinsa, la ta'lamuhum, baka san su ba ma. Ga su a cikin Madina kana tare da su, baka san su ba. Ga waɗansu gab da Madina za su zo cin kasuwa ko sayayya cikin garin Madina, su zo su gaishe ka, tare da haka baka san su baka gane su ba. Sai malamai ke cewa menene dangantakar wannan la ta'lamuhum da faɗin Allah ta'ala walau nasha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malahum. Ana Allah ta walau nasha'u la arainaka, inda mun ga dama da mun nuna maka, fala araftahum bisimahum, amma da sannu zaka gane su ta hanyar alamomin su, wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, zaka san su wajen jinkita magana. A faɗi maganar izgili ga addinin musulunci, a faɗi maganar izgili ga al'ummar musulmai, ta nan za ka gane munafunci, za ka sansani ɗoyin munafunci daga jirkita zancensu da faɗin bakar magana ga addinin musulunci. To nan gashi Allah ce za a gane su, nan kuma ya ce la ta'lamuhum. Shine malamai suka ce ba sa cin karo da juna, can yana nufin za a gane su da sifofin su, nan kuma la ta'lamuhum bi asma'ihim, ba sa iya zuwa ka gane wannan wannan da sai in yayi magana. A cikin maganar za a iya sansanar wari na munafunci a gane munafunci ne, amma da yake magana yayi shiru daga gaisuwa bai dora kan kuma bai tafi so ba za a gane la ta'lamuhum kenan. To tunda manzon Allah ba zai gane su ba, kansu ɗauka shi kenan, wato sun yi kalmar shahada, ai shi kenan sun buga ma annabi, sun ba shi jabin imani, amma bai gane dan jabu ba ne, ranar tashin kiyama zai cece su. Sai Ubangiji ya ce al'amari ba zai zama haka ba, sanu'azzibuhum nahnu na'lamuhum, mu mun san su, Sanu'azzibuhum marratayn, da sannu za mu musu azaba har sau biyu. Thumma yuradduna ila azabin azim, sannan a mayar da su zuwa ga azaba mai girma ranar tashin kiyama. To wace irin azaba ce har sau biyu? Waɗansu suka ce azaba a duniya, azaba a lahira. Sai a ce in kun ce haka, to ya za a yi da zancensa cewa sun mai radduna ila azabin azim, sannan a mayar da su zuwa ga azaba mai girma? Wannan ya nuna azibuhum marratayn, azaba ribi ɗin nan ba ta lahira ba ce. Domin inda ta lahira ce da ba da sai za ta zama a duniya kuma sai ta biyu ta zama ta lahira ce. Amma tun da ta za mu yadda su azaba mai girma, to shine waɗansu malamai suke fassara cewa nu'azibuhum marratayn ay bil fadihati, ta hanyar tonan filili Musa aya ta fallasa su, awil katli ko kisa fi dunya, a nan gidan duniya kenan, wa azabul qabri, azaba ta biyu ita ce azaba da za a musu a cikin kabari. Ma'ana za a yi wa munafukai azaba a nan gidan duniya, azaba da za a yi musu imma ta hanyar tonan silili, ayoyi su sauka su rinka fallasa su, suna jin takaici lokacin da duk za a saukar da aya, tsoro suke ji, ya sabona kulla sayhatin alaihim humul aduwwu fa hazarhum. Duk aya da suka gani suke da su take kawai suna ne bata bayyana ba. Kaga wannan ai damuwa ce, ana yawan mutum azaba ruhiyyan kenan, ya kasa samun walwala a zuci. Waɗansu suka ce ɗaukaka addinin musulunci da Allah zai yi ya ba musulunci nasara, ba sa so ko musulunci na ƙara cin nasara. To abin na musu haushi su ga musulunci na cin nasara, musulmai na cin nasara, su ko karyewa suke so. To kaga wannan ma wani nau'i ne na azaba da Allah zai azabce su da shi a nan gidan duniya. Azaba ta biyu shine azaban kabari, mafi haka girma gaba ɗaya ita ce azabar ranar tashin kiyama, sun mai raduna ila azabin azim. Allah tsare.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Imam al-Bukhari yayi babu cikin littafinsa ya ce babun wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan. Sannan ya koro hadisi da sanadinsa zuwa ga Samura ibn Jundub, Allah ya kare ta gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da mu atani lailata atiyani, daren da ya wuce baya waɗansu masu zuwa guda biyu, maziyarta guda biyu sun zo mun, fafuta asani, sai suka farkar da ni ko suka tashe ni. Fantahaina ila madinatin mabniyatin bi labani zahabin wa labani fidda, sai suka tafi da ni, ba mu tike da tafiya ba har zuwa wani gari wanda aka gina dukkan gidajen da ke cikin garin da tubala na zinariya da kuma tubalan azurfa. Fatalakkana rijalun, sai waɗansu mazaje suka tarbe mu lokacin da muka shiga garin. Shatarun min khalfihim ka ahsani ma anta ra'in, rabin su daga bayan su kamar mafi kyawun abin da ka taba gani a duniya. Ma'ana annabi ba zai ce kamar da kaza ne mafi kyan abin da ka kashe kwarkwatar idan ka kai, to haka kyan su yake daga baya. An gane ku? Wa kasarun ka akbahi ma anta ra'in, wani ɓangare daga gaban su kuma ko rabin su a gefe ɗaya kamar mafi munin abin da ka taba gani a duniya. Qala lahu, waɗannan maziyarta guda biyu da na zo tare da su sai suka ce wa waɗannan mutanen masu wannan siffofi guda biyu kishiyoyin juna, suka ce da su izhabu faqa'u fi zalika an-nahari, ga wata korama can ku tafi ku fada ciki ku yi wanka. Manzo Allah ce fa waqa'u fihi, sai suka tafi suka fada ciki. Thumma raja'u ilaina, sannan suka dawo wurin mu. Qad zahaba zalika su'u anhum, munin halittar da yake ɓangare ɗaya na jikin su ya riga ya kau, duk sun zama kyawawa gaba ɗaya. Fasaru fi ahsan sura, suka zanto cikin mafi kyawun sura. Qala li, waɗannan maziyarta nawa guda biyu suka ce da ni hadhihi jannatu adnin, tekun can ko koramar da ka gani daga jannatu adnin ne, jannatu adnin ne. Wa hadaka manziluka, ga gidanka can a ciki. Kala, sannan a karo na biyu suka ce da ni amma alqawmul ladina kanu shatrun minhum hasanun wa shatrun minhum qabihun fa innahum khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a tajawaza Allahu anhu. Sai amma mutanen nan da ka gani rabin su da munin halitta, rabin su da kyawun halitta, mutane ne da a waje ɗaya ga ayyuka na gari, a waje ɗaya ga munanan ayyuka. To da suka tashi ranar tashin kiyama sai Ubangiji ya yafe musu ɓangaren munanan ayyuka, da haka da suka yi wanka a wannan tekun Sai gaba ɗaya suka zanto kyawawa, Allah ya riga ya yafe musu. Bayan wannan hadisi sai mu faɗi ma'anan faɗin Allah ta'ala wa akharuna atarafu bi dhunubihim. Wani kala daga cikin mutane, akharuna kenan i'tarafu bi dhunubihim, su sun yi itirafi, sun yadda da laifin su. Min at-takhallufi, sun yadda lalle rashin fita da suka yi wajen yaƙi tare da annabi ba su da wani hanzari a shar'ance da za su gabatar. Khalaqu amalan salihan, sun garwaya aiki na gari wa akhara sayyi'a da wani aikin ko mummuna. Aiki na gari wa huwa jihaduhum qabla zalika at-takhalluf, shine yaki da aka samu sun fita kafin ranar tafiya yaƙin Tabuka. Alwaqi minhum fi Tabuk, wanda ya faru wannan yaki nasu tun a Tabuka. Aw itarafu bi dhanbihim aw ghayr zalik. Wa akhar sayya a waje ɗaya ga aiki na gari a abu mummuna, wa huwa takhallufuhum, shine rashin fita da suka yi yaƙin Tabuka. To tun daga su da kyakkyawa ga su da mummuna, sai Allah ya ce asa Allahu an yatuba alaihim, ana tsammanin Allah ya karɓi tubansu. Asa abin da suke fa'idantarwa a taraji wa tawakkuf, ta tsammani, ta zaton cewa Allah zai karɓi tubansu. Amma Abdullahi dan Abbas ya ce duk inda asa ta zo a cikin Alqur'ani ta shafi Ubangiji fa hiya wajiba, kamar Allah na ba da lalle Allah zai karɓi tubansu. Ba za ka fassara ta ba a ma'anarta ta lugha, sai ka fassara ta a ma'anarta ta shari'a cewa lalle wajiba ce, lalle Ubangiji ta'ala ya ɗaukan kansa alkawarin cewa zai karɓi tubansu, tunda suna da kyawawan ayyuka, mummunan aiki nan ba zai kawo musu cikas ba, domin Allah ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati zalika zikra lizakirin. Asallahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Malai ce wa hadha sinfu, wannan kala na mutane da muka ambata, minhu Abu Lubaba, daga cikin su akwai Abu Lubaba wa jama'atun min ashabihi, da waɗansu cikin sahabban manzon Allah, takallafu an ghazwati Tabuk, waɗanda suka tsaya a gida ba su je yaƙin Tabuka ba, kuma ahassu wa ta'ata zambi, sannan sai suka rinka jin raɗaɗin zunubi ya dame su kafin annabi ya dawo, duk damuwa ta dame su. Fa atarafu bi dhunubihim, da haka sai suka yadda cewa su masu laifi ne, wa nadimu, suka yi nadama, wa awsaqu anfusahum fi sawari masjidi, suka zo suka daure kawunan su a dirkar masallaci ko a diga ko a bafa ta masallaci, suna jiran annabi ya zo sallallahu alaihi wa sallam. Lamma balagahum ma nazala fil mutakallifina, sun yi hakan ne lokacin da labari ya kai gare su na irin aya da ta sauka tana nuna fushi da kuma wato ainihin tsawatawa da kawai harshe ga waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba. Wa halafu alla yahullahum illa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, suka rantsa cewa wallahi mu masu laifi ne, dan haka za mu daure kanmu a masallaci, ba wanda zai kunce mu sai in manzon Allah ya warware mu. In manzon Allah ya warware mu, alamar cewa an yafe mana kenan. In yaki warware muku to mu yi ta shan wahala akan haka, kila wahala ta sa zunubin mu ya sauƙi. Kaga da sabbin da kafin imani. Fa halahum, sai manzon Allah ya zo ya kunce daurin da suka yi wa kansu a masallaci, lamma ghafara lahum bi hadhihi al-aya, lokacin da Allah ya ba da labarin ya gafarta musu sanadiyar wannan aya. Wa lamma utliqu, yayin da aka sake su, qalu ya rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah, hadhihi amwaluna allati khallasatna anka, wannan fa dukiyoyin mu ne, allati khallafatna, waɗanda suka sa muka yi jinkiri ga barin kanmu tafi tare da kai yaƙin Tabuka ba. Wadha fa tasaddaq biha, karɓi dukiyoyin kai sadaka da su, wa tahhirna wastaghfir lana, ka tsarkake mu daga datti, ka nema mana gafara. Fa qala, sai manzon Allah ce, ma umirtu an akhudha min amwalikum shay'a, ba umarce ni in karɓo na abu cikin dukiyar ku ba. Da manzon Allah faɗa ka sai suka samu kansu cikin takeici. Thumma amarahu Allah bi akhdhiha, sannan sai Allah ya umarci cewa karɓi a cikin ayat da za ta biyo baya.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Sai Allah ce da shi ko karɓi min amwalihim cikin dukiyoyin sa mana sadaqatan, wata sadaka ta musamman, tutahhiruhum, wadda da ita ne za ta tsarkake su daga laifi ko daga zunubi, wa tuzakkihim biha, kuma da ita ne za ka hauhawar da dukiyarsu, domin azzakatu bi ma'ana annama, ciyar da abu gaba, hauhawar da shi gaba. Ita sadaka idan an karɓa wato ba ta tauye dukiyar mutum, ƙara ta take yi.
Dan Allah cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Abinda duk kuka ciyar na aikin alkhairi, Allah zai maye gurbin sa da wani sa, ashe baka raza ba. Sai kuma ya ce wa huwa khairur raziqin, shine sai yamma altawa, ashe zai sa albarka cikin mu. Kaga kenan ashe idan ka bayar da zakka kamar ka ciyar da dukiyar ka gaba kenan. Idan ka ki bayarwa kuma kamar ka rage yawan ta, hauhawar da ita da ya kamata uban da Allah alkawarin zai yi inda ka ciyar, sai ya kasance yanzu ba za ta karu ba sai dan abin da ka riga ka samu. Khudh min amwalihim, karɓa daga cikin dukiyoyin su sadaqatan sadaka, wato ɗaya daga cikin sunayen zakka ana ce mata sadaka, sannan kuma ana ce mata az-zakat, kamar yadda Allah yake cewa qimu salata wa atu zakka, kamar kuma ne ya ce khudh min amwalihim sadaqa, da kuma inna masadaqatu lil fuqara wal masakin. Duk wannan sadaka da sadaka da zakat dukkan su suna ne na zakka. Tudahiruhum wa tuzakkihim biha, bayan ka tsarkake su daga mummunan hali na ruwa, kuma ka hauhawar da dukiyar ta su gaba, wa salli alaihim, kuma sai kai musu addu'a. Ai ud'u lahum, yi musu addu'a. Inna salataka sakanun lahum, lalle addu'arka rahama ce gare su, natsuwa ce gare su. A wata kira'a inna salawatika sakanun lahum, lalle addu'o'inka da zaka yi gare su rahama ce gare su. Idan an ce addu'arka rahama ce gare su, ma'ana addu'ar su ga kowane ɗaya daga cikin su rahama ce gare su. Salawatika kuma bin nisba liman yud'a lahum, dangane da adadin waɗanda ake wa addu'a din, sai zanto an yi jam'i na addu'a din. Idan an faɗi sala ba tare da wato ainihin jam'i ba, dangane da mutum ɗaya fardun min afradihim, wa yasduqu ala kulli fardin min afradihim kenan. Sai Allah ce wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun masani ne. Hadisi ya tabbata a cikin sahih Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare yake cewa lamma tuwfi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da manzon Allah tsara da amincin Allah tabbata gare shi ya rasu, wa tukhlifa Abu Bakr ba'da, aka halifantar da Abu Bakar bayan sa, wa kafara man kafara min al-arabi, wanda zai kafirta ya kafirta cikin Larabawa. Qala Umar li Abi Bakr, sai Umar ya ce da Abu Bakar Siddiq, kaifa tuqatilu an-nasa wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Abu Bakar ya daura kamaran yaki, yana yakar waɗanda suka yi ridda, yana yakar waɗanda suka hana zakka. To ba ridda suka bar musulunci ba, suka kafirce, amma ta suka ba za su bayar da zakka ba. Babbar shubharsu cewa suka Allah ya ce da manzon Allah khudh min amwalihim, ka karɓa. Suka ce wannan ayar khudh ɗin nan fi'il amri, wani ne fa'ilin sa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa al-ma'mur bil asl. Yanzu kuma zai rubutu, waye zai tsaya maka sa? Mu mu yadda ba, ba za mu bayar ba, shi ne zai karɓa, yanzu ko baya nan, da haka babu zakka ta faɗi. Sai Abubakar ya daura rundunar yaki yake yaƙar su ɗaya bayan ɗaya. Umar yake cewa da shi, ta yaya za ka yaƙi mutane? Kaifa tuqatilu an-nas, yaya za ka yaƙi mutane? Wa qad qala Rasulullah, gashi manzon Allah ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, faman qala la ilaha illa Allah asama minni malahu wa nafsuhu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Manzo Allah ce duk wanda ya ce la ilaha illallah ya kare dukiyarsa, ya kare jininsa ga bari na, saboda haka sai in ya keta wani haƙƙi kuma na wannan la ilaha illallah din, hisabinsa kuma yana wurin Allah. Faqala, sai Abubakar ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakati. Yace wallahi sai na yaƙi wanda ya ƙoƙarin rarrabe tsakanin sallah da zakka. Fa inna zakata haqqul mali, zakka haƙƙi ne na dukiya. Wal kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam laqataltuhum ala man'ihi. Yace wallahi da za su hana ni da baibayi, ka ji fa madaurin dabba wanda da lokacin annabi suna bayarwa, yanzu baya nan su ce za su hana, ya ce wallahi sai na yaƙe su akai. Fa qala Umar, Umar dan Khattab ya ce fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu Allah qad sharaha sadra Abi Bakr lil kitabi fa araftu annahu al-haq. Umar ya ce ba abin da ya faru sai nan da nan na fahimci cewa lalle Allah ya yi nawa ƙirjin Abubakar. Da fahimtar wannan matsala sai na gane lalle al'amarin gaskiya ne, ba da baya. Shi ma Umar sai ya ba su. Wannan zai nuna maka kulawar addinin musulunci game da dukiya. A da zuwa hudubar Juma'a muka ce yana daga cikin manyan manufofin addinin musulunci bayar da kariya game da mai dukiya, saboda dukiya ita ce yancin bil adama. Duk wanda baya da kokobo kace ma yana da yanci, fasa lokaci kake, wani yanci yake da shi? Wanda ya girme shi so 10 zai iya kirawo shi aiki, wanda ya girma so 10, ko ba haka ba?
Kai kana ɗan shekara 10, kaddara ga wani ya girme ka ɗan shekara 100 amma baya da ko kuma kai ne da kuɗi, ba sai ka kira shi da aike shi ba, zai ci ba zai ba. Amma in yana da nashi ba, to yanzu dan Allah wannan yana da yanci. Ai wannan in ya ga ana wani kaɗe kaɗe da bushe bushe ranar yanci, ya san ƙarya ake kawai. Yanci dai waɗansu sun samu, amma shi har yanzu na cikin kangin bauta. To da haka dukiya ita ce asalin rayuwa. Da haka sai Ubangiji ta'ala bai bari ta zanto tana kai kawo a hannun waɗansu ƴan kaɗan daga cikin mutane ba. Ana so ta rinka kai kawo a tsakanin dukkan jama'a. Shi yasa sai aka shar'anta zakka dan wani ya samu, wancan ma ya samu, wancan ma ya samu, wancan ma ya samu. Ubangiji ta'ala ya riga ya tsara rayuwar, wani ba zai rayu shi kaɗai ba sai ya mori wani, wani sai ya ci gajiyar wani. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Shine mahallin shahid, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, dan sashi ya ci gajiyar sashi, dan sashi ya mori sashi. To dan Allah idan ka fitar da zakka ka hana ni, ka hana ki, ka hana mu, ka hana su, mun ci gajiyar ka kenan? Ba mu ci ba. Amma idan ka fitar ka ba mu, ka ba su, ka ba shi, kaga sun ci, mun ci, kowa ya ci gajiyar ka kenan. Gwargwadon waɗanda za ka iya bayarwa kenan. Kowane gari sai ya ba wanda yake, kowace unguwa kowa ya ba makwabtansa cikin waɗanda ya fitar ya yafa musu. Sai gaba ɗaya an zauna babu adawa a cikin zuci, babu kyashin juna, babu hasada wa juna. Kaifin wannan hasada gaba ɗaya an riga an rage ki sakamakon aikata ɗaya daga cikin al'amuran da Allah yake a yi, shine bayar da zakka daidai. Da haka Abubakar ya ke sai ce dole sai sun zo sun yi da'a ga gwamnatin musulunci, sun yi da su bayar da zakka. Shi za ka ganin da yawa daga cikin attajirai ba sa son shari'ar musulunci, da yawa daga cikin su ba sa so. Dan yanzu mutum na da miliyan kaza sai ya dan sanwa mutane, ba zakka ke fitarwa ba. Dai idan ya ƙirga ga abin da yawa, kai abin yayi yawa, sai ya dan sanwa mutane, ya dan figo haka kaɗan. Kuma figowar ma ba zai iya dunkule ya ba mutum ɗaya, biyu, uku ba. A'a, idan ya haka ya wani zai arziki gobe ya takara da shi, ya zai sai rarrabawa, sai ya rarraba gaba ɗaya da abin nan, wannan naira 200, wancan 250, wancan 300, wancan 500, wancan 900, wannan a bashi 100, haka a rarrabawa mutane. Kowa ba canji da karɓan zakkan da shuɗewar awa 2 da karɓan zakkan ya riga ya murƙushe wannan gaba ɗaya, kuɗin yana nan kamar jiya kamar shekaran jiya, ba abin da ya canja. To kaga wannan kyashi ne da bakin ciki, kai da Ubangiji ne bari ya fa maka yi, Ubangiji ya kan fitowa kai kuma ka dan yayyafa haka sama sama haka, kuma ka zama kai adalci ba. Ubangiji na nan yana kallon ka yana lissafi, ka tara ka tara ka tara ka tara, daga nan kuma za ka zo kuma ka mutu kuma ka bari, kuma ka je hisabin na tun da jira ka ranar tashin kiyama dukiyar a jirkita ta zanto kumurcin maciji wanda zai nannaɗe wuyanka gaba ɗaya, ya tale leɓen kasa ya kasa na sama ya sama, yana takar bakin kai yana maka tsartuwa da cewa ana kan zuka, ana kan zuka. Maciji kato mai kora, saboda maciji mai kora ya fi kowanne zafin dafi. Shi da Allah ce sayutawwaquna ma dakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya tsare mu. Da haka lalle waɗanda Allah bai wa dukiya kar ai sakaci da zakka. To sai Allah ce
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Alam ya alamu sun ba su da masaniyar anna Allah cewa lalle Allah ta'ala huwa yaqbalu tauba, shine wanda yake karɓan tuba kai tsaye an ibadihi daga bayinsa, wa ya'khudhu sadaqati kuma shine ke karɓar sadaka, ma'ana ke karɓa shi ke yin sakamako a kai. Amma ya wakilta annabi zai karɓa ya raba ga waɗanda suke mabukata, shi kuma Ubangiji karɓar sa shine ya yarje ranar tashin kiyama ya ba su sakamako. Wa anna Allah huwa tawwabur rahim, kuma shin ba su da masanar cewa Allah huwa tawwab mai yawan karɓan tuba ala ibadihi bisa ga bayinsa, bi qabuli tawbatihim ta hanyar karɓan tuban nasu, arrahim bihim kuma shine arrahim mai jin kai bihim gare su. Wal istifham lit taqrir, wannan alama tambaya da ke ƙarƙashin wannan aya ba wai dan ba su sani ba, dan a tabbatar musu da abin. Wal qasd bihi tahyijuhum ila tawbati wa sadaqa, abin da wannan ke nufi zaburar da mutane da kwadaitar da su zuwa ga yawan tuba, inda Allah ya kammala tawbata ne ibadihi, zuwa ga yawan fitar da zakka da bayar da sadaka ta nafila, domin Allah ta'ala ya kusa sadaqatu anna Allah huwa tawwabur rahim. Ayar so take da zaburar da mutane kan ababe guda biyu masu matuƙar muhimmanci, wato tuba daga ayyukan sako, sannan kuma da fitar da haƙƙin Allah cikin dukiya ga waɗanda Allah bai wa.
Sai Allah ce
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ce wa kul ka ce lahum gare su aulin nasu ko ga dukkan mutane allazina yakhlisuna al-a'mal as-salihah waɗanda suke cuɗanya ayyuka nagari wa sayyi'a da kyawawa. Ka ce da su i'malu, ku ci gaba da aikin da kuke kai, fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, da sannu Allah zai ga aikin ku, manzon sa ma zai gani, mummune kuma za su gani. Ganin Allah a nan shine bayyanar da ake ranar tashin kiyama, amma in ba haka ba ai ba wani abu da zaka ce yanzu an yi shi Allah bai riga ya gani ba sai nan gaba zai gani, babu. Abin da ake nufi da ganin Allah bayyanar da aiki, amma ganin manzon Allah shine gobe kiyama a farfajiya, ganin sauran mummune shi ma gobe kiyama a farfajiyar Ubangiji ta. An gane ko? Domin a nan za a riga a fallasa. Ai Allah madaukakin sarki zai bayyana ayyuka ta hanyoyi daban-daban, ta hanyar mala'iku da suke rubutawa za su zo su yi bayani, ta hanyar shaida da dan adam zai bayar wa kansa ga kansa shi karan kansa, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, mala'iku kenan. Bal insanu ala nafsihi basira, wannan dan adam karan kansa kenan. Ta yaya zai bayani? Al yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaktubun. Wannan waɗansu daga cikin masu laifi, amma ba haka ba kowa ma za a ce da shi ikra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Kaga nan Allah ya bayyana abun, manzon Allah ya gani, mummune sun gani. Fa sayara Allah, da sannu Allah zai bayyana, wa rasuluhu manzon Allah kuma ya gani, wal mu'minuna mummune kuma su gani. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati, sannan za a mayar da ku ya zuwa ga masanin gaibu, masanin shaida, wato masanin abin da yake fake da masanin abin da yake ɓoye, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan kuma wato ainihin ya ba ku labari dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kar ku manta a can darasi da ya wuce wajen 5 ko 6 mun yi bayanin dukiyoyin da ake fitarwa zakka da waɗanda ba a fitar musu, don haka a nan gurin mu maimaita ba. Duk wanda yake son bayani sai ya haɗa da wancan wajen Allah zai yaknizuna az-zahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fa bashirhum bi azabin alim, dan kar mu tayi maimai kan abin da ya riga ya wuce a baya. Ina fata an fahimta. To ta Allah ce
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
A ɗazu mun ce ga waɗansu sun je sun ɗaure kawunansu a masallaci suka ce ba za su kunce kansu ba har sai manzon Allah ya kunce su. To ba dukkan waɗanda ba su je yaƙin ne suka yi haka ba, akwai waɗansu mutum uku kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito da sandi kyakkyawa zuwa ga Ali bin Abi Talib daga Abdullah daga Ali bin Abi Talha kai daga Abdullah dan Abbas, ya ce akwai mutane guda uku waɗanda su ba su yi haka ba, ba su ɗaure kansu a masallaci ba. An gane ko? Dan haka sai ya kasance sun zo suna inda inda ba su san ba me ake ciki. Ga waɗansu sun ɗaure kansu manzo Allah ya kunce su, alama an gafarta musu. To su ba su je suka ɗaure kansu ba ballantana a kunce su. Sai ya kasance ba su san halin da suke ciki ba. Shine Allah ke maganar sa a nan wa akharuna, akwai waɗansu daban daga cikin waɗanda suka yi jinkiri ba su je yaƙin Tabuka ba, murjauna li amrillah, su wannan an jinkirtar da su zuwa ga al'amarin Ubangiji. In ma yu'adhibuhum, in ma da Allah ya musu azaba sanadiyyan jinkirin da suka yi, wa in ma yatubu alaihim, in ma kuma idan Allah madaukakin sarki ya ga dama wato ainihin ya karɓi tuban. Wallahu alimun Hakim, Ubangiji ta'ala alimu ne, masani ne, hakimun ne, sannan ko mai hikima. Ba an karɓi tuban su ko ba karɓa ba? Anan aya ba ce magana ba, amma a can waɗansu ayoyi da za su zo na gaba sun shiga cikin umumin faɗin Allah ta'ala laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansari, an karɓi tuban su kuma sun riga sun huta. Amma a nan an ɗan yi musu jinkiri saboda su ma sun yi jinkiri, wannan sun zo sun ɗaure kansu su musu bayan sun zama masu laifi ne sai suka yi shiru. To sai aka ɗan yi jinkiri ba a ambace su ba har sai can gaba, sakamakon jinkiri su ma da ba su zo sun ɗaure kawunan su ba. Sai Allah ce
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Wallazina takazu, da kuma waɗanda suka riƙi masjidan wani masallaci ziraran dan cutarwa kawai. Abinda aya take nufi, minhum sinfun ya'malu li tad'if al-islam wal muslimin.
حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Wallazina takhadhu, da kuma waɗanda suka riƙi masjidan wani masallaci ziraran dan cutarwa kawai. Abinda aya take nufi, minhum sinfun ya'malu li tad'if al-islam wal muslimin. Cikin munafikai akwai waɗansu kalar mutane, waɗansu jeri na munafikai waɗanda suke aiki ba dare ba rana dan su raunana ƙarfin musulunci, dan su raunana hirmar musulmai. Ya'malu bi amal wujuhihim wa annahu yaf'aluhu li musa'adati al-islam, amma a zahiri zai bayyanar da wani aikin da ya iya baka fahimtar taimakon musulunci. Wala yafhamu al-makra fihi, ba mai fahimtar makircin da yake kullawa illa al-huzzaq, sai masu kaifin hankali da basira, annaziruna li awaqib al-umur, irin waɗanda suke kallon ƙarshen al'amura. Mislu amali ashabi masjid dirar, kamar dai aiki na waɗannan waɗanda suka riki masallaci. Dan Allah duk wanda ya zo ya gina masallaci tsammanin kenan da mummunan nufi? A baya da mummunan nufi. Haka wanda ya zo ya sai darduma a masallaci, ko ya sa ya lafiya lasifika a masallaci, ko ya sa ayi kaza, yanzu zaka tuna da mummunan nufi? Ba za ka ce haka ba. Amma yanzu cikin waɗanda suke ba sa son ci gaban musulunci, ba sa son ci gaban musulmi, ba sa son musulmai su rayu ƙarƙashin shari'ar musulunci, suna bin irin wannan salon, a dan gyara masallaci, a yi dan kaza, a yi dan kaza, dan dai a fahimtar da mutane kai abin fa a ce da gaske ne. A masallaci tun yau ake gyara shi, tun lokacin manzon Allah zuwa yau shekara 1400 ba ana ta gyara masallaci ba. Amma shari'a ba ita ce ta kawo a zo a tabbatar da ita a huta. Sannan kuma da fitar da haƙƙin Allah cikin dukiya ga waɗanda Allah ya yawa. Sai Allah ce
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ce wa kul ka ce lahum gare su aulin nasi ko ga dukkan mutane allazina yakhlituna al-a'mal as-salihah, waɗanda suke cuɗanya ayyuka nagari wa sayyi'a da kyawawa. Ka ce da su i'malu, ku ci gaba da aikin da kuke kai. Fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, da sannu Allah zai ga aikin ku, manzon sa ma zai gani, mummune kuma za su gani. Ganin Allah a nan shine bayyanar da aikin ranar tashin kiyama, amma an ba haka ba ai ba wani abu da zaka ce yanzu an yi shi Allah bai riga ya gani ba sai nan gaba zai gani, babu. Abin da ake nufi da ganin Allah bayyanar da aiki, amma ganin manzon Allah shine gobe kiyama a farfajiya, ganin sauran mummune shi ma gobe kiyama a farfajiyar Ubangiji ta. An gane ko? Domin a nan za a riga a fallasa. Ai Allah madaukakin sarki zai bayyana ayyuka ta hanyoyi daban-daban, ta hanyar mala'iku da suke rubutawa za su zo su yi bayani, ta hanyar shaida da dan adam zai bayar wa kansa ga kansa shi karan kansa, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin, mala'iku kenan. Bal insanu ala nafsihi basira, wannan dan adam karan kansa kenan. Ta yaya zai bayani? Al yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaktubun. Wannan waɗansu daga cikin masu laifi, amma ba haka ba kowa ma za a ce da shi ikra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Kaga nan Allah ya bayyana abun, manzon Allah ya gani, mummune sun gani. Fa sayara Allah, da sannu Allah zai bayyana, wa rasuluhu, manzon Allah kuma ya gani, wal mu'minuna, mummune kuma su gani. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati, sannan za a mayar da ku ya zuwa ga masanin gaibu, masanin shaida, wato masanin abin da yake fake da masanin abin da yake ɓoye, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan kuma wato ainihin ya ba ku labari dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kar ku manta a can darasi da ya wuce wajen 5 ko 6 mun yi bayanin dukiyoyin da ake fitarwa zakka da waɗanda ba a fitar musu, don haka a nan gurin ba maimaita ba. Duk wanda yake son bayani sai ya haɗa da wancan wajen allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'azabin alim, dan kar mu tayi maimaita abin da ya riga ya wuce a baya. Ina fata an fahimta. Sai Allah ce
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
A ɗazu mun ce ga waɗansu sun je sun ɗaure kawunansu a masallaci, suka ce ba za su kunce kansu ba har sai manzon Allah ya kunce su. To ba dukkan waɗanda ba su je yaƙin ne suka yi haka ba, akwai waɗansu mutum uku kamar da Ibn Abi Hatim ya rawaito da sandi kyakkyawa zuwa ga Ali bin Abi Talib daga Abdullah, daga Ali bin Abi Talha kai daga Abdullah dan Abbas, ya ce akwai mutane guda uku waɗanda su ba su yi haka ba, ba su ɗaure kansu a masallaci ba. An gane ko? Dan haka sai ya kasance sun zo suna inda inda ba su san ba me ake ciki. Ga waɗansu sun ɗaure kansu, manzo Allah ya kunce.